نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 8, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan littafi Nida'atur Rahman li Ahlil Iman, wanda yau za mu tashi shafi raƙam na 13 ko annida raƙamu thalith ashar, wato na 13, wanda shi wannan kira yana al'amru ne bi taqwallahi ta'ala wal mautu alal islam. Wannan babi babba ne, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da wannan abin da ke cikin wannan babi. Allah ka taimake mu mu samu abin da ake nema cikin wannan babi, mu riƙe shi, mu rayu da shi don tsarkin sunaye. Abin da ake magana, umarni da jin tsoron Allah, sannan mutum ya bi hanyar da duk zai bi ya ga ya mutu yana cikin musulunci. Allah ka samu mutu muna musulmai, tsarkin sunayenka. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah mafi cancantan jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda mutuwa ta same ku face kuna musulmai. Dan mutum ya samu Allah ya sa ya rayu sannan ya mutu a cikin musulunci, to mutum ya samu babbar kyauta. Muna roƙon Allah kai mana wannan kyauta bi fadlika, wato wannan da falalanka. Tabsira wa bayan, ga jawo hankali nan da ƙarin bayani. Ilam akhil habib, ka sani ya kai ɗan uwa masoyi, anna hadha nida al-imani, wannan kira da aka yi na imani, yahmilu amraini azimaini min at-taklif, wato yana ɗauke da wasu al'amura ne manya-manya guda biyu wanda aka ɗora mana, wanda aka ce mu yi mu neme su. Walaulallahu ma qadara al-mu'minu ala nuhudi bihima, inda ba dan Allah ba, da taimakon Allah, da ba wanda zai iya zabura ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, ba wanda zai iya su sai taimakon Allah. Muna roƙon Allah ka taimake mu. In ba da taimakon Allah ba, ba wanda zai iya yin su waɗannan abun biyun. Illa annal abda idza sadaqa, sai dai shi bawa idan yayi gaskiya, wa akhlasa niyya, ya tsarkake niyyansa, wal amal li maulahu, yayi aiki saboda Allah, walaja'a ilaihi bi sidqin, sannan ya laɓe wurin Allah, ya koma wurin Allah da gaskiya. Ku ji abubuwan: sadaqa wa akhlasa niyya wal amal li maulahu walaja'a ilaihi bi sidqin. In mutum yayi waɗannan abubuwa, waɗannan su ne gadon bayan magana, kuma su ne gadon bayan tafiyan, kuma su ne gadon bayan tsira. Bawa idan ya yi ma Allah gaskiya, wa akhlasa niyya, ya tsarkake niyyarsa, wal amal li maulahu, yana aiki saboda Allah, walaja ilaihi bi sidqin, sannan ya laɓe wurin Allah da gaskiya. Shi yasa muke ake cewa la malja wala manja minhu illa ilaihi, babu wurin laɓewa, babu wurin gudu daga wurin Allah sai dai wurin Allah. Idan bawa yayi haka da gaskiya, ya riƙe da gaskiya, fa innahu ay subhanahu hina idhin la yukhibuhu, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai tabar da bawan nan ba. Duk bawan da ya koma wurin Allah da gaske, ya riƙe waɗannan abun da gaske, ya yi imani da gaske, ya yi aiki da gaske, sannan ya jingina wurin Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan kusu matsa baya, sai laɓe da wurin Allah da gaske, fa innahu subhanahu hina idhin la yakhibuhu, Allah ba zai tabar da mutum ba, bal yamudduhu wa ya'inuhu, zai taimaki bawa ne ma.
Ya bashi agaji, ya bashi kariya, hatta ya'tiya bi hadainil matlabainil azimaini. Kai, Allah ka taimake mu. Idan mutum ya tsare waɗannan abubuwa, Allah ba zai tozartar da shi ba, zai taimake shi, ya agaza masa har ya zo da waɗannan abun guda biyu da ake nema. Manya-manya ne abun nan, ya jama'a, mu lura da su matuƙa. Waɗannan manya-manyan abubuwa, dan in Allah ya tsaya ma mutum, to zai taimaki bawa ya zo da su. Fama huma, menene waɗannan abun da ake nema? Su wane ne? Al-matlabul awwal shine taqwallahi haqqa tuqatihi, shine tsoron Allah mafi cancantan tsoron Allah. To za a ba mutum wannan guda ɗaya kenan. Al-matlabu thani al-mautu alal islam. Abu na biyu shine mutuwa akan musulunci. Allah ka taimake mu, ba dan halin mu ba. Dan mutum ya samu wannan, ya gama samun arziki na duniya da na lahira. Muddin mutum ya rayu da waɗannan abubuwa guda biyu, Allah ya taimake shi, yana jin tsoron Allah yadda ya cancanta, ko ina ya shiga kawai ba ruwan shi, Allah yake kallo. Sannan kuma gaɓoɓinsa suka karɓa musuluncin ya faɗi, sannan gaɓoɓinsa suna rayuwa akan musuluncin nan har yayi sa'a ya mutu a kai, an gama baƙin ciki, an gama wahala, an gama tozarta. Wanda ko bai samu waɗannan ba, to ya rasa mafi girman abin arzikin da in mutum ya rasa shi ya shiga uku. Kun gane? Fama ma'anar matsalabul awwal? To menene ma'anan wannan na farkon da ake magana? Menene ma'anan shi, shi na farkon menene shi? Taqwallahi haqqa tuqatihi ko? Me muke nufi? Menene ma'anansa? Ma'anahu kama qala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, ma'anansa kaman yanda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi. Kuma ina ganin tun daga nan ban ma'anan, to daga nan sai dai mu ce sai dai wanda Allah ya so. In Allah ya so mutum shi kenan, in bai so mutum ba baya da za. In Allah ya ƙyale mutum, mutum bai da kowa. In Allah ya riƙe mutum ko Allah ya jawo mutum kusa, mutum bai rasa kowa ba. Amma wannan abun da za a faɗi, in dai shi ne wannan abun, to sai dai mu kama nema kawai. Menene ma'anan jin tsoron nan na farko da aka ce taqwallahi haqqa tuqatihi? Shine an yuta'a fala yu'sa, wa an yuzkara fala yunsa, wa an yushkar fala yukfar. To ku ji wannan, shine a bauta ma Allah, kada a saba masa. Mutum ya zama yana bautan Allah, baya saba ma Allah, ɗaya kenan. Sannan ya zama koyaushe ko ina mutum ya shiga, ko a ina yake, yana tunawa da Allah, baya mantawa da Allah. Yawan ambaton Allah yana ɗaya daga cikin alaman Allah ya taimaki mutum. Domin duk lokacin da aka ce mutum ya tuno ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala, to kai ya fara ambatowa, shi yasa haka tuno da shi ka ambace shi. Kaga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne. Biyu kenan ko? Sannan kuma gode masa, wa an yushkar fala yukfar, a gode masa ba a kafirce masa. Kenan kufurun ni'ima nan, ya zama ana gode masa akan ni'imominsa, ba a yi masa tawaye. Ku diba ɗazu da muka yi karatu a nan wurin, ina jin da mata ne, aka ce Allah tabaraka wa ta'ala, ko cikin Ma'arijul Qubul, duk abin haɗewa yi, cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana yi ma bayansa kyauta, ya ba su ni'imomi wanda yake la tu'addu wa la tuhsa, bayan kuma su bayan suna fuskantar shi da sabo da rana da daddare, kuma bai daina ba su ba, su kuma ba su daina sabon ba. Aka ce to me yasa bai daina ba su ba? Farko, saboda shi mai haƙuri ne. Na biyu, saboda duk abin da suke yi na alkhairi dama ba wani abu yake masa ba, to kuma duk sharrin da suke kuma ba cutuwa yake da shi ba. Don haka in an yi aikin alkhairin ba wannan ne yasa ya ƙaru ba, in an yi aikin sharrin bai zuwa gare shi akan cewa yanzu ya samu wata illa. Na haka sai ya ci gaba da zubo masu kawai, ko suna ɓannan ko suna yi, sai ya ci gaba da basu kawai. Dan da ɗa'ansu da rashin ɗa'ansu bai cutar da shi da komi, bai daɗa shi, bai rage shi. Ai kaga wannan shi yasa Allah shine Allah. Ku duba faɗa da muka bada misali, a shiga cikin jirgin ruwa, a shiga jirgin sama, abin da ya ce kada a yin nan duka a yi a ciki. Waɗannan su kira wani Allah a ciki, waɗannan su yi zina a ciki, waɗannan su sha giya a ciki, waɗannan su yi cuta, Har ma da wanda za su shiga su yi ma mutane cutar da ba ma san irinta ba a cikin wurin duka, amma Allah cikin ikonsa sai ya bari jirgin nan ya sauka lafiya, ba halaka su ba. Inda ba Allah ba ne ba, haka ba zai yi ba. Ya ce kada a yi, sannan a tafi ana yi, sannan kuma a shiga inda in ba da tsarewar shi ba, ba yadda za a sauka lafiya, sannan ya bari a sauko lafiya, ba zai yi ba. Saboda haka laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah ka taimake mu. Wannan shine na ɗaya. Wa thani nahyun ne, shi wannan hani ne, kaman hani ne aka yi ma mutum, aka jawo hankalin shi kada ya kuskura an ya mutal muslimul haqq ala ghairi islam. Musulmi na gaskiya kada ya yarda wani abu ya janye shi har ya yarda ya mutu ba kan musulunci ba. Duk abin da za a baka a duniyan nan, idan dai ya fito wannan abin ya yi karo da addininka ta yadda za ka rasa addini saboda shi, ka sakan masu kayansu, kamar masu abinsu. Kal yahudiyya, kamar mutum ya mutu yana ba yahude, ko ya je shiga ƙungiyar Freemason, ya shiga ƙungiyar Yahudu da gangan saboda samun wani matsayi na duniya. A wani nasraniya, ko mutum ya je Kiristanci, ya ce wai interfaith, duka addinai wuri ɗaya, wai abin nan ba, saboda wahdatul adiyan kenan, cewa duka addinai a taru iri ɗaya ne, har ma mutum ya riƙa cewa ba bambanci tsakanin mu da su, wai duk daidai ne. Daidai ne dai a wurinka, amma dai mu mun san musulunci daban, wani sauran addini kowane iri ne daban. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mun san wannan, da aka ba ruwanmu da maganan cewa wai abun nan ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, kowa da gidansu. Ya fito? Aw ghairihima min al-adyan al-batila, na sauran addinai batattu. Yanzu ran nan fa ku duba daga cikin abin da muka yi magana, na manta a wani littafi da makaranta nan, aka ce daga cikin abin da yake dole wajibi ne iyaye hasu, littafin Shehu Usmanu da muka ɗauko ne ko, ya ce daga cikin babban abu dole ne iyaye su karantar da matansu da 'ya'yansu matsayin su san magana addinin nan na musulunci, hatta yadda za su san sauran addinan, su san musuluncin, su san sauran addinai. Wannan hakki ne, dole ne. In ko ba haka ba, in an koya ma matan, an koya ma yaran, sai suka ƙi, to mutum yana da uzuri wurin Allah a lahira. Amma ba a taɓa kiransu ba, ba a taɓa nuna masu ba, wallahi mutum bai da uzuri wurin Allah. Idan muka karanta ibtal can an yi magana, ɗan da ka haifa musamman mace, aka ce to ba za ta shiga wuta ba fa sai ta jawo wani, ko ta jawo iyayenta, ko ta jawo ‘ya'yanta, ko ta jawo yayyanta ko ƙannanta, ko kuma mijinta. Shine ma babban matsala. Tunda ai shi aka zo aka ɗauko amana aka ce an ba, kuma ya ce ya amsa. Ya fito ko? Lakin hal yamliku al-muslimu an yamuta ala al-islami aw ghayr al-islam? Shin mutum shike da iko akan ya zaba ma kansa ya mutu akan musulunci ko ya mutu ba akan musulunci ba? Shine yake da zaɓin wannan, ya zaɓa. Kai, wace ce wannan ne? Aka bulala ko? Saboda haka idan aka yi wannan, shin mutum shi yake da zaɓi? Kai ma zo ka nemi wuri, kai zo ka nemi wuri ka zauna ko in ka zane ka. Wal jawabu, abin da yake amsa shine a wannan, anna alal abdi an yaslima qalbahu wa wajhahu lillahi ta'ala. Abin da aka wajabta ma bawa shine ya sallama, ya miƙa zuciyarsa da fuskansa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fala yataqallabu qalbahu ay qalbuhu illa fi ta'a. Kada ya yadda ya juyar da zuciyar shi sai wajen yi ma Allah ta'a. Shi yasa mutum addu'a yake yi. Mun karanta nan mutum ya riƙa cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika. Kaga wajen juyawa, juya a koma akan addini, sannan kuma a juya a koma akan da'a, mutum ya mutu ala ta'a. To in ya samu wannan, to ya tafi akan wannan ya rayu, Allah ya bashi wannan kyauta ko ya baki wannan kyauta, to zaki mutu musulma kenan. Kenan idan aka rasa wannan za a mutu ba kan musulunci ba. Ashe nema ake yi ta hanyar roƙon Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa talabi mardatihi subhanahu wa ta'ala, da neman yarda Allah kuma. Bayan mutum yana nema wannan akan da'a, yana neman yarda Allah. Wala yuwajjihu wajhahu raghiban aw rahiban illa ila Allah azza wa jalla. Mutum ba zai fuskantar da fuskar shi ba, ko yuwajjihu wajhahu, ba zai fuskantar da fuskar shi wani wuri ba, ragiban, wajen kwaɗayi, yana nuna yana kwaɗayi, aw rahiban, ko yana tsoro, illa ila Allah azza wa jalla, sai dai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Komi zai yi, komi illa ila Allah, ragiban wa rahiban, yana mai kwaɗayi, yana mai fata, sai dai wurin Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla. Muallimi, kake waje ne? Sai na sa amma duka idan baka shigo ka zauna ba. Kana ta yawo ko? Saboda haka idan mutum ya yi wasa da wannan, to zai sha mamaki. Ya fuskantar da fuskar shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, yana mai kwaɗayi, yana mai fata, yana mai neman abin da ya cancanta ta hanyar yi ma Allah ɗa'a da barin abin da Allah ya hana, sannan kuma yana neman yarda Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da muke so, idan aka gina mutum akan haka, ya tashi yana yaro, wannan shine a zuciyar shi yana nema, kafin ya girma Allah ya wanke mai zuciya, kafin ya girma ya bi abin da ake cewa. To daga nan ɓamɓare shi daga kan wannan abin, a ƙwace mai shi, ba zai yadda ba, ko zai rasa duniya ba zai yadda ba. Ina fata an gane. Ku duba yanzu fa, training ake ma mutum wanda training din bai kai shekara 1 ba, amma aka ba shi bindiga, za a kai shi wurin da ya san ana kashe mutane, ba zai gudu ba. Me yasa? Saboda wannan tarbiyyar da aka canza mai tunanin zuciyarsa. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Training nawa ake ma sojoji? Wata nawa ake masu wasu? Amma idan aka yi training wata 6n nan yanzu, aka nuna mai wani abu, aka nuna mai ga wata manufa, aka nuna mai ga wani abu, abin da za a ɗauka kawai a bambance shi da kai shine wannan bindigar da aka bashi, banda wannan training ɗin da aka bashi. Ko ba aka bane? Amma zai je ga wani mai ita shi ma gashi, su fuskanci juna su taba ta kashi, bai gudu ba. To me yasa? Ai saboda an sa mai wani abu a zuciya ne yanzu wanda ya canza tunanin shi. Dama idan za su ɗauke ka, sai sun je su yi ma allura, su yi ma training, su yi ma wani abu. Farko su fara cire ma tunanin kai civilian ne. Duk wannan guje-gujen da ake da wannan ihu-ihun da ake yi, ana koya ma mutum yadda sai an cire mai tunani yanzu, a canza shi daga inda ya baro. To sai a yi mai wani uniform, wannan uniform ɗin ya bambance shi da wanda bai da shi. A mai takalma, a koya mai gudu, a koya mai wannan abun. Da ya wannan abun ya shiga jikin shi, da wannan training ɗin da ake mai kullum, a riƙa nuna mai, kamar da hankalinka, kai fa yanzu ba ordinary mutum bane, kai fa yanzu ba civilian bane, ordinary civilian, kai ba shi bane yanzu. Duka ai ta gaya mai wannan yaran yau da gobe, yau da gobe, yana ji. To ko shiga cikin civilian ɗin yayi, sai ka gane shi ba shi ba irin su ɗaya ba. Da tafiyar shi, da motsin shi, da mu'amalar shi, za ka fahimci lalle an cire wannan tunanin nashi na da, yanzu kuma an sassaƙa shi akan wani tunani sabo. To dalilin wannan abun kuma da aka bashi, sai ya je ya riƙa yin aikin da kai in ka zo ba za ka iya ba. Ai kaga wani abu aka yi masa. To yaya kake gani wanda shi tarbiyyantar da shi aka yi, aka ce kai ka taso a matsayin mai son Allah, mai son manzon Allah, kai faɗa saboda Allah, kai faɗa saboda manzon Allah, kai riko saboda Allah, kai riko saboda manzon Allah, duk abin da za a yi ma in saboda su ne, kada ka namu, ka yadda ka mutu saboda su. Mutum ya saba da wannan, kana ganin ba zai yadda ba? Saboda haka shine makasudin abin. To kuma wannan shine abin da zai sa mutum ya tsira, ya yadda duk yadda za a shiga cikin rukuki da matsatsi, shi dai abin da yake so ya rayu yana musulmi, ya mutu yana musulmi. Ya fito? Karatun yana da gayatu ahammiya. Saboda haka wa yastamirru ala dhalika, mutum ya ci gaba da rayuwar shi a haka, fa innahu la yamutu illa ala tilkal hal. Allah ka taimake mu. To wanda yayi haka ba zai mutu ba sai akan wannan halin. In mutuwa ta zo akai zai mutu. Wahiyal islam, shine musulunci. Fa yajibu fi dakhili nafsihi ay an ya'uda, alla ya'uda ila al-kufri, bal wa yakrahuhu. Daga nan sai wajabta a cikin ransa, zai ji alla ya'uda ila al-kufri, ba zai koma zuwa kafirci ba, bal wa yakrahuhu, zai ji baya ma son kafirci.
Ai kun ga daga cikin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu wannan ya samu ɗanɗanon imani. Daga ciki ya ce mutum ya diƙa jin ƙyamar ya koma zuwa cikin kafirci, kamar yadda yake ƙyaman a ɗaukai da ran shi a sa shi cikin wuta tana ci bal bal bal. Na san ba mai son wannan. To haka mutum zai riƙa ƙyamar ya zama ya koma cikin kafirci, kamar yadda yake ƙyamar a ɗaukai cikin wuta tana ci a jefa shi da ran shi. Na san ba wanda zai so haka. To mutum ya ji ƙyamar kafirci kamar haka ko fiye da haka ma, mutum ya riƙa jin ƙyama. Ya fito? Wa yakrahuhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Kun gani? Kamar yadda mutum yake kyaman a jefa shi cikin wuta. Wa yash'uru annahu law qutila wa hurriqa ma taraka dinal islam. Mutum ya riƙa ji a jikinsa ko da za a kashe shi, a ɗaukai a ƙona shi, to ba zai ba addinin musulunci ba. A ranka ka sa ma wannan, in ka ƙwallafa ma ranka haka, wallahi ko ranan da za a jarrabe ka a yi ma haka ne, Allah zai baka dauriya ka daure. Amma dama in ka sa a ranka da ka ga faubau za ka ruga, ko ka ce wai kai duk inda ta faɗi sha ne, mahaukaci ne kai, duk inda ta faɗi sha. To saboda haka mutum dan ya shiga uku. Akwai inda in ta faɗi wahala ne ba sha ba ne. Sa'atuha, a wannan lokacin ya kunu daminan, ya yarda anna hayatahu takunu amiratan bil islam. A lokacin ne mutum ya yarda rayuwarsa ta kasance tana rayuwa ne da musulunci. Wa khatimatuhu takunu mali'atun bil islam, sannan kuma ƙarshen rayuwarsa ya kasance shi ma cike yake da musulunci. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu husnul khatima bimannika wa karamika, innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah ka ba mu husnul khatima, ka ba mu khatima alal islam wal iman. Wannan in mutum ya samu wannan, ya samu babban kyauta. Akwai nahar guda biyu da ya kamata in karanto. Na'am.
Malam, wannan gaban da aka yi yana da alaƙa da gaban da ka yi na sati mai zuwa na mutuwa akan musulunci.
Sati mai zuwa ko sati da ya wuce?
Satin da ya wuce.
Eh.
To gaskiya mun tafi cikin damuwa dangane da idan mutum ya kalli lamarin Allah na adalcinsa da abin da ya faru da wannan malamin. In mutum ya yi tunani kaga to in mutum ya yi tunani ko dai yana wani abu ne a ɓoye, sai muga kuma za mu munana mishi zato. Kuma muka kalli yanayin yadda rayuwar ta ƙare, to abin da yi sai muka tsaya tsaka-tsaki, sai muke tunanin menene ɗan rage ma mutum ma'ana raɗaɗin abin ne haka.
Ai to kaga wasu ba su san maganan ba. Ko da yake dai an faɗi nan. Maganan da muka yi ran nan ne na cewa wancan bawan Allah da aka zo aka ɗauke shi aka yi shi wajen masu bori suka abin nan ba, shi ne ke maganan cewa ya tafi abun yana ta ba su, sai su zo wace ya ce wani wurin an yi tunani sai a ce ko dai yana wani aiki ne na ɓoye ba a sani ba, in an yi haka an mai mummunan zato. Duk wannan ka ba kanka wahala ne. Abin da kawai zaka kalla ka ce wannan dai su'ul khatima ce kawai, Allah ya jarrabe shi da ita, ba wani sauran abin da za a tono. Na riga an samu su'ul khatima kuma ba ruwanmu da me yayi koya akai koya akai, sai dai shi mai roƙon Allah ya kaddara mai haka, mu kuma Allah ya tsare mu daga wannan fitina. Amma su'ul khatima ba a iya cewa sai an gano me yasa mutum ya same ta. Kawai dai ana in yana raye ana karanta mai kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza. In kuma ya zo ya yi mummunan ƙarshen nan kawai shi kenan magana ta ƙare. Amma kam tabbas za a yi tunanin cewa wataƙila akwai wani abu ne wanda ya sa asalin wanda shi ya sababar da haka, ko kuma wallahu alam abin da dai shi kaddara ta rubuta mai kenan. Na?
Akan kalla akwai wani littafi ban iya kawo shi amma akan ainihin tauhidi ne.
Eh.
Cewa akwai annabin da ya zo shi ke tambaya Allah cewa to kai Allah wanda ka halicci bayan bisa tsari kaza da don me ka abin nan na halitta su ɗan wuta da ɗan aljanna wanda duk kowanne ne kana iya. Allah ya ce mishi kar ka sake min wannan tambaya, sirri ne tsakanina da bawa.
To.
Ya sake maimaita mai tambayan bayan da aka ce na ja kunnen ka, da ya sake na uku ce to zan halaka ka kuma zan ƙona ka, ka sake min tambaya.
Allah ya kyauta.
Wannan ya gudana akan cewa sirri ne annabi bai sani ba, manzo ma bai sani ba.
To Allah ka kare mu.
Wannan ne kawai so.
Ga Haruna ya ce Annabi Musa ne ya tambaya. Annabi daga cikin annabawan. Ala ayyati halin koma wane ne dai wannan abu ne mai tada hankali. Ai shi abin da ya shafi aqida ko abin da ya shafi kaddara, alqada wal qadar, abu ne dama wanda hamma malaman ca suka kada a yi zurfi cikin karatun shi, domin ba kowa ke shiga ciki ya dawo ba. Wani ma in ya tafi kawai nutsewa zai yi.
To abin da Allah ya hukunta kawai sai dai a bar ma Allah kawai. Mu dai mu yi ta'adda abin da dai aka samu, magabata suka samu. Kakka riƙa mamakin ga wanda ya halaka, ta yaya ya halaka. Kawai ka ta mamaki, kai dai kawai kai ta ka dage kawai, kai ta neman yadda za a kai ka tsira kawai. Shine mu yi ta'adda. Haka mai ala ayi halin ya gaya mana, ya ce kullum mu kada mu ta bin muna mamakin wanda ya halaka, yadda ya halaka. Mu dawo mu ta ƙoƙarin mu yadda za a yi mu tsira kawai, mu ta'adda. Shine ma adda Allahumma inna wannan, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Iyakan mu kenan. Akwai nahar a ƙasa guda biyu wanda ya kamata mu karanta kafin mu wuce can wurin. Da aka ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. A wannan nida can sama da aka kawo shi aka yi bayan an yi wancan magana a nan ba na ɗaya, wannan ya haɗo kiran da aka ce a wajen kiran da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah yanda ya cancanta, ya ja'al lakum furqana, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya maku hujja wanda za ta sa ku gane, ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, ya ba ku mafita, ya ba ku duk abin da aka samu rikici ko wani abu ku bambance shi. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai kankare maku zunubanku, wa yaghfir lakum, sannan ya gafarta maku. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma'abucin falala ne mai girma. Suratul Furqan aya ta 29. Anan aka ƙara zuwa shi wancan hadithin aka ba shi nan mata biyu da aka ce Abdullahi bin Mas'ud ya ce taqwa nan abin da ake nema akan matsalabul awwal shine a ji tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoronsa, shine a yi masa biyayya, kada a riƙa saba masa, a riƙa ambaton shi, kada a manta da shi, a riƙa gode masa, kada a kafirce masa a ni'imominsa. Sai ya ce rawahul Hakim fil Mustadrak marfu'an thumma qala sahihun ala sharti shaykhaini wa lam yukhrijahu, wa qad rawahu Abu Na'im fi Hilyati al-Awliya wa kilahuma min hadisi Mus'ir wa dhakarahu Ibnu Kathir fi tafsirihi. Wannan takhrijin sa ne. Waɗannan su ne al-matlabul awwal, shi na farkon nan da ya za mu ƙara koma kan shi, da aka ce taqwallahi, jin tsoron Allah. Wattaqwa wasiyatun ghaliya, jin tsoron Allah, a ce a ji tsoron Allah, wannan wasiya ce mai tsada, wasiya ce babba, wasiya ce mai girma. Wa asaluha an taj'ala bainaka wa baina ma takhafu minhu wa tahdharuhu wiqayatan taqika minhu. Asalinsa shine ka sanya tsakanin kai da wanda kake jin tsoro, kake taka tsantsan kada ka saba masa, ka sanya wata kariya da za ta kare ka daga wurinsa. In wani abu ya faru ba zai iya ma komi ba, ko ba zai ma komi ba saboda shi. Ay min ghadabihi wa sukhutihi wa iqabihi. Ya zama na mutum yana neman kariya da za ta sa kada kai fushi da shi, kada ya fushi da mutum, ko kuma ya ce zai ma mutum azaba saboda an saba masa. Wa iqabihi, da ladabtawarsa. Wa yakunu dhalika, to shi ko Allah ba yadda za a yi a samu wannan kariya a wurinsa sai dai ta hanyar yi masa da'a, saboda faɗa da Allah ba zai yi ba. Ai bi fi'li ta'ati, shine a aikata abin da aka ce a aikata, wa tarkil munkarati, sannan kuma bayan haka nan a nisanci abubuwan ki. Ai kwanaki nan muka yi karanta har da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma muka ba da ta, muka ce wajibul manzil, cewa Allahumma inni as'aluka tayyibat ko wa fi'lal menene khairati ko wa tarkal munkarati wa hubbal masakin. Misal na wa as'aluka an taghfira li wa tarhamani ko sannan wa idza aradta biqaumin fitnatan fa anqidhni minha ghayr maftun, wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addu'a gaskiya ne, ku koye ta, ku koyar da ita. Ai ta haɗa dukkan komi ne. Kana son Allah ya azurta ka na at-tayyibat, daɗaɗan abubuwa, duk abu mai kyau, sannan kuma wa fi'il alkhairati, kana son ya taimake ka duk abin da yake na alkhairi ka aikata shi, wa tarkal munkarati, sannan munanan ayyuka ka bassu. Sannan kuma ka roƙe shi, ina roƙonka ka gafarta min, ka ji tausayina, wa hubbul masakin, da son miskinai. Sannan wa as'aluka an tagfira li wa tarhamani, ina roƙonka ka gafarta min, ka ji kaina. Sannan wa idza aradta bi qaumin fitna fa anqidhni minha Ilayka ghairu maftun. In ka yi niyan fitinan wasu mutane, za ka yi masu jarabawa su yi ridda ko su ba addinin nan, dan ba fitina da ta kai fitina addini. In akwai wata fitina da za ta sauka har mutane su yi ridda su ba addininka, ka ce fa anqidhni minha ilayka ghairu maftun, ka kuɓutar da ni zuwa gare ka, ni ban shiga cikin fitinan ba. Sannan wa as'aluka hubbaka, ya Allah, ina roƙonka son ka, wa hubba man yuhibbuka, da son mai son ka, wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika, da son duk wani aiki da zan yi wanda zai zo da ni ya sa ka so ni. Ya Allah, ka bani daman yin wannan aiki. Jama'a, ku riƙe addu'an nan, ku koye ta kuma ku riƙe yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, wannan addu'a muhimmiya ce, tana da girma, tana da daraja, ku koye ta sannan kuma ku koya ma wasu. Kaga idan kai wannan addu'a kai kuma ka koya ma wasu, ka nemo, ka yi babban alkhairi, ka taimaki kanka, ka taimaki duk wanda kuma ka sa shi cikin addu'a ka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ya fito ko? To wannan shine. An gama wannan. Saboda haka gashi nan kun gan shi can, watarkal munkarati wal ahim wali ahammiyati taqwa al uzma, saboda girman wannan taqwa da ake magana babba fi hayati ahlil imani, wato a rayuwar masu imani, ta'addadat aqwaluhum fi ta'rifiha. Wannan yasa jigajigan malamai suka yi ta yin fassara. Wannan ya ce menene ma'anan taqwa, wannan ya ce menene ma'anan taqwan nan, wannan ya ce menene ma'anan taqwan nan. Aka yi maganganu da yawa a kanta. Fa madha qalu anha, me suka ce game da ita, me aka ce game da wannan magana? Jama'a, karatun ne yana da gayatu ahammiya, shi yasa nake son kowa ya yi ƙoƙari ya ba da hankalinsa don ya fahimci karatun nan, yana da gayatu ahammiya. Fa madha qalu anha, me suka ce game da wannan taqwa? Qalu at-taqwa, ay laqad su'ila Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu mattaqwa. An tambayi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, aka ce masa wai menene taqwan nan ne da ake magana? Faqala at-taqwa hiya al-khawf min al-jalili wal amalu bit-tanzili wal qana'ati bil qalili wal istidad li yawmir rahili. Mun sha faɗin wannan, illa dai ɗan bambancin watakila kalmomi. At-taqwa hiya al-khawf min al-jalili, shine jin tsoron Allah kullum. Mutum yana jin tsoron Allah, yana taka tsantsan. Wal amalu bit tanzili, sannan ana mutum yana aiki da abin da Allah ya saukar, shine wannan littafi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qana'ati bil qalili, sannan kuma wadatan zuci, abin da aka baka, iya arzikin da Allah ya ɗiba ya baka, ka gamsu, ka gode ma Allah cewa ka gamsu da abin da Allah ya baka. Ya fito? Wal istidad li yawmir rahili, sannan kuma da yin tanaji da yin shiri saboda ranar sakamako. Kullum mutum yana yin shiri don wannan tafiya da take gaban mu, wanda in an tafi ba a dawowa. Safarun tawilun wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa, guzurin mu ba zai isa ba, ba wanda zai yi guzurin da zai ishe shi wajen wannan tafiya. Kuma idan tafiyar ta kama sai yayi nadama, ina ma da ya ƙara, da na sani da na yi da yawa, da na sani da ban yi ba ko kaɗan. Ku duba mutumin da aka ce da za a ƙaddara fa mutum a ce tun da mahaifiyarsa ta haife shi ya sa goshin shi a ƙasa, ba abin da yake sai bauta Allah, bai taɓa bari ba balle ya saba ma Allah. Yana ta yi har yayi shekara ka ce 500 ya yi a ƙasa, ya sa goshin shi a ƙasa, bai taɓa ɗagawa ba. Amma ranar tashin alkiyama in ya gama sifan tashin alkiyama sai ya fashe da ihu, yana ganin ba zai sha ba. Wa yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtani. Yawmun abusun ne qamtarirun sharruhu, yawmun ne azimu shani. Ranan kiyama da mutum ya san tsoronta, da tun yanzu zai gudu daga garinsu, ya gudu daga ƙasarsu, ya ta yawo kawai a duniya yana ihu. Rana ce wanda take sharrinsa babba ne, mai girman al'amari. Rana ce wadda take sa yara, yawmun ne ya ji alulul da na shi ba. Rana ce wadda take sa ƙananan yara su yi furfura saboda tsoro. Hurhura yaro zai yi saboda masifan tsoron shi. Wannan shine al-istida. Suna cewa safarun tawilun ne Wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa, kuma sannan gashi guzuri na ba zai isa ba. Faqala, saboda haka qala Abu Darda radiyallahu anhu, Abu Darda yana cewa tamamu taqwa, cikakken tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, an yattaqillaha al-abdu, shine bawa ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, hatta yattaqiyahu min mithqala dharra, hatta yattaqihi ko ay min mithqala dharra, har yana jin tsoronsa dai ko daidai da abun nan ɗin kiyashi, bai so ya karya ya keta maskiya. Hatta ya turka ba'd ma yara annahu halal, mutum zai zama yana jin tsoro ko maganan ya taɓa kiyashi ko ya saba masa ba zai iya ba. Kai har ma saboda tsoro ya kai ga yana barin wani abu halal ne, amma saboda kada ya saba ma Allah baya yi, yana jin tsoro kada dalilin halal ɗin nan ya wuce wuri ya zo ya saba ma Allah. Khashiyata an yakuna haraman, saboda tsoron haram ne. Ga abun halal ne amma ya bar wasu, ya ce kai, wannan abun ina shakka, ina jin tsoro kada in aikata shi ya jawo man matsala ko ya zama haram, sai ya bari. Yakunu hijaban bainahu wa bainal haram, saboda haka sai ya zama ya sanya shi ya zama shamaki tsakaninsa da haram, ya zama taka wannan ya sa ta ta zama shamaki tsakanin shi da haram. Fa inna Allah ta'ala qad bayyana lil ibadil jazaa alladhi yasiruhum ilayhi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi sakamako wanda kowa zai koma zuwa gare shi, ko da ya yi aiki ne mithqala zarra, gwargwadon kiyashi mutum ya yi aiki, to zai samu sakamakonsa. Don haka mutum yana taka tsantsan ya ga an ɗauko mai ko da kiyashin ne na laifi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi ko da gwargwadon kiyashi ne, to zai samu abinsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata sharri komin kankanta shi ko gwargwadon kiyashi ne, shi ma zai ga abin shi. Saboda haka kowa zai ga sakamakonsa. Sannan kuma aljaza'u min jinsil amal, kowane sakamako daidai yake gwargwadon aikin mutum, gwargwadon sakamakonsa. Abinda mutum shi yayi shi zai yi. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Aljaza'u min jinsil amal, kowa daidai aiki daidai sakamakonsa. Ya fito ko? So da haka mu yi ƙoƙari mu san abin da ake magana a wurin nan, mutum ya taka tsantsan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Sannan haka zaka ce wal adiyati dabhan. Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da dawakai waɗanda suke asubanci ko na abun nan ɗinsu. Aka tafi can, amma dai wannan ina jin kawo ta aka yi, ba mahallu shahid ba ne, inji ne ya buga ta, sai ku sa mata alama nan, ba ta da alaka da abun nan ɗin. Ya fito ko? Da ya zo ɗaukowa ne, ina jin sadda zai, tun da ai suran kusa da kusa suke, da ya zo kawai zai yanko ta inda zai yanka, sai kun san da yadul khatibu a'ma, suka ce wai hannun mai rubutu wani lokaci makaho ne, kana rubutu sai kaga ya ɗauko ma wani abin da kai da kanka ka san hannu ya zabtaro shi. Suratul Zalzala. Fala tahqiranna shay'an min alkhairi an taf'alahu. Dan haka kada ka rena wani abu na alkhairi ka aikata shi, in dai zai dalilin ya zama maka kariya daga wuta. Kun ga wata rana Ummul Mu'minin radiyallahu anha, an ce an yi bara a gidanta, almajiri yayi bara, yayi bara, yayi bara, sai ta ɗauko dabino guda ɗaya ta bashi ko ta bata. Sai bai wata ta ce, haba Ummul Mu'minina, kaman ke ki ɗauki dabino ɗaya ki ba da sadaka? Sai ta ce, ai shi gare ni, kuma baki kin manta da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da ruwayoyi da yawa, aka ce ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjaman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shaqqi tamra, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ku sani fa babu wani mutum illa wa sayukallimuhu rabbuhu, face in an je lahira Allah zai mai magana, za su yi magana da Allah baki da baki. Laisa bainahu wa bainahu turjaman, babu tafinta a tsakani wanda zai fassara, a ce ka faɗi a fassara, kowa shi zai ji magana Allah da kanshi. Fa yanzuru aymana minhu, mutum ya duba dama da shi ba zai ga komi ba illa ma qaddam. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba hagunsa ma ba zai ga komi ba sai wuta, sai abin da ya gabatar.
Sannan ya duba gaban shi kuma ya kalli gaba, sai ya ga ba komi sai wuta. Fattaqun nara walau bi shaqqi tamra. Na haka kowa ya kare kanshi daga shiga wuta ko daidai da ɓarin dabino ne, ko daidai da ɓarin dabino ya zama mutum yana da wata ajiya da ya taɓa yi kanshi don kada ya shiga wuta. In kuma ya shiga wutan, wannan ɓarin dabinon ya zama zai mai sanadiya a cece shi. Ya fito? To shine nan. Wala shay'an min ash-sharri an tattaqiyahu, wala shay'an min ash-sharri an tattaqiyahu, babu wani abu na abun da yake na sharri face mutum yayi taka tsantsan da shi, yana jin tsoro. Wa sa'ala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu Ubay bin Ka'b an taqwa. Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya tambayi Ubay bin Ka'ab menene ma'anan taqwa, tunda Ubay bin Ka'ab kun dai san shi malamin Qur'ani ne, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin sa ya ce Allah ya ce in zo wurinka ka karanta suratul bayyina in saurara. Ya ce in karanta ta kai da aka saukan mawa? Ya ce haka Allah ya ce in zo wurinka ka karanta in ji. Ya ce ya ambace ni da sunana? Ya ce hamma ya ce yana gaishe ka, saboda haka ka karanta in ji. Ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sannan bayan haka na ya karanta Ƙur'ani. To shi ne yau Umar yake tambayar sa menene ma'ana. Kun san ana tambayar su a irin waɗannan jigajigan abubuwa, tunda shi wanda muka faɗi sama Abdullahi bin Mas'ud lokacin da ya yi maganan lahira yake cewa ga aljannan talaka, ya ba da labari, ya ba da labari, ya gama. Ai sai Umar ɗin kuma ya ce mai, ya Ubayi, ka ji abin da Ibnu Ummu Abdin ya ba mu labari, to mun saki jiki da yawa, kai kuma ɗaure mana mana, ɗan ɗaure mana don kada mu saki jiki da yawa. Ya ce wata rana suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya musu ya ce kun ga girman masallacin nan nawa, kun ga yadda yake da girma, da za a kaddara yanzu masallacin nan a ce akwai mutane 100,000 a ciki wannan masallacin, sannan a zo da ɗan wuta guda ɗaya a ciki ya yi lumfashi, to zafin lumfashin shi sai ya ƙona duk wanda ke ciki da masallacin gaba ɗaya. Daga nan sai aka fashe da kuka. Yaya mutum in ni ne ko in kai ne ko in ke ce wanda ke cikin wutan, ɗan wuta in ya zo wannan wurin a masallacin nan da girmansa da mutum 100,000 nan, in yayi nishi guda ɗaya saboda an ciro shi daga wuta, zafin nishin shi da zai fita sai ya ƙone duk wanda ke cikin masallacin haɗe da masallacin. Sau da haka jama'a mu riƙa roƙon Allah ya kare mu daga shiga wuta. Musiba ce muntahal musiba, babu wata musiba bayanta sai dai abin da ya fi. To shine Ubayyin aka tambaye yanzu ya ce gaya mana wai wannan da aka yi maganan takawa, wai takawan nan mecece ita? Qala hal akhassa tariqan za shaukin, ka taba bin wata hanya mai kaya? Yace ka taba bin hanya mai kaya, kamar yanzu a ce ka bi hanya mai kaya da kwalba sun faffashe duka akan hanyan. Qala na'am, ya ce na taba bi. Qala fa madha amilta fihi, ya kai a wurin? Yanzu a ce baka da takalmi sai ka bi hanyar da an faffasa kwalba, an ga kusoshi, ga kasusuwa, ga duk abin da dai in ka taka zai ji ma rauni, kuma baka sa takalmi ba, in ka bi ta ciki ya za ka yi malam sani kai ne? Yawwa, barakallahu fik. A hankali yadda ka faɗi abin ma ya fito fasara ta gane, ai da yadda ka faɗe shi mun san ka a hankali a tabbas. To haka ya kamata ka bi da wannan duniyan game da abin da ya shafi Allah. Kaman kana cikin ƙaya ne ba takalmi, ga kwalabe, ga duwatsu, duk inda ka ɓurma ƙafa za ka ɓurma ƙafarka. To yadda za ka yi taka tsantsan ɗin nan haka ake so ka yi taka tsantsan abin da ya shafi lahira. Ya fito? Qala na'am. Qala fa madha amilta fihi? Qala tashammartu wa hadhartu. Zan zage damtse. Idan ka tashi kamar yanzu misali in ka ce aka ce ka bi kafan, kana zuwa wurin zaka ga ka ja wando sama, ka ja wando kai kuma kura ido kai taka tsantsan dan kakka faɗa rami. To ya ce haka shi ma yayi, sai in ja damtse na sannan in yi taka tsantsan. Qala fa dhaka taqwa, wannan shine taqwa. To haka zaka yi mata taqwa. In an ce taqwa abin da ake nufi kai taka tsantsan. Wa nazama hadha alqawl Ibn al-Mu'taz. Ibn al-Mu'taz yayi ma wannan magana yayi ta akan nazama na baiti. Fa qala khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha fa dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa.
Ya ce khalid dhunuba, ka daina zunubi, ki daina zunubi, saghiraha wa kabiraha, da ƙanana da manyan duka a bari, a bar zunubi da manyan da ƙanana, kowa ya bari. Mu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu bar zunubi ƙanana da manya. Ya ce fa zaka tuƙa, wannan shine tsoron Allah. Mutum ya zama yana taka tsantsan zunubi, ko an ce wannan ƙarami ne ba zai yi ba, wannan babba ne ba zai yi ba. In ma mutum ya gano ya yi, ya tuba ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wasna, mutum ya yi rayuwarsa ya aikata kamashin fauka ardi shauki, kamar mai tafiya akan ƙasa mai duwatsu, mai tsakuwa, mai kusoshi da kwalabe da ƙaya ƙaya ko ina ga ƙaya nan kaca-kaca, ga kwalabe ga kaza an faffasa, kamar kana tafiya wurin baka da takalmi, ai za ka yi taka tsantsan. Kamashi shauki ya hadaru ma yara, yana tsoron abin da ya gani, yana taka tsantsan akan abin da ya gani. La tahqiranna saghiratan, kada ka yadda ka rena zunubi ka ce wannan dan ƙarami ne. Innal jibala minal hasa, dutse da ka gani ɗirke ke daga tsakuwa yake, daga tsakuwa aka hada sai aka yi shi. To kaman zunubi ne, kana ganin shi dan ƙarami, dan ƙaramin nan yana taruwa, da haka zai zama manya. Waqila attaqiyu man khafa Allah fi asma fi sama'ihi ko wa azzamahu fi kibriyaihi ko wa sabara ala bala'ihi. Wato an ce attaqiyu mai taqwa, man qala Allah, man khafa Allah fi sama'ihi, shine wanda ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wato ya ji tsoron Allah a samansa, ya zama abun nan sama'ihi ne na ko wa azzamahu fi kibriyaihi, ya girmama Allah akan cewa fa Allah na sama, yana sama da shi. Saboda haka tunda wa huwa fawqa, wa huwa wannan, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, Allah tabaraka wa ta'ala shine sama mai iko akan bayi. To wanda ke sama, afa amintum man fis samai an yaksifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba. Kun yadda? Wa sata'lamuna kaifa nadhir. Kun yadda wanda yake cikin sama ya aiko maku da wannan? Saboda haka kaga kenan sama kana tsoron shi da saboda yana saman bayinsa, in zai sako azaba zai sako ta daga sama ta nike kowa, shi ba abin da ya shafe shi. To saboda haka sai mutum ya ji tsoron Allah kan wannan. Wa azzamahu fi kibriyaihi, sannan kuma mutum ya girmama Allah a matsayinsa na Allah mai girma ne, bai ɗaukar kaskanci. Kada ka yadda ka yakaci ko ka yafaci wata sifa na wannan sifan ka ɗora ma kanka. Shi yasa kuka gani in an zo makaranta a gaya ma mutum, a'a, tashin farko in kana son kai karatu ka gane, ko kina son ki karatu ki gane, to ka yadda girman kanka a waje ka shigo baka da shi. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaib ujubu man huwa jahilun ahuwa ash-shaqi am as-sa'i am kayfa yuhtamu umruhu yawm al-tawa am mutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun fatajannabanha wattaqi. Sifan jin isa sifa ce ta Allah. Saboda haka ba kada mutum ya ɗauka ma kansa wannan sifan ya ɗora. Girman kai mummunan musifa ce. Wanda yake girman kai a nan duniya, in an je lahira sai an mai da shi halittarsa kaman kiyashi, kuma da sifan mutane, kowa ya tattaka shi. Sannan a ɗauke shi a kai shi cikin wani kurkuku da ake ce mai bulus, a ɗaure shi a ciki. Abincin da zai sha da zai ci duka jagwalgwalan 'yan wuta ne, da guminsu da kashinsu da zawansu da amansu da dukan da aka yi masu ka fitar da jini, shi za a tara ma mutum a riƙe mai fine cake yana ci, dole kuma sai ya ci. Ai lokacin bai zama fine ba, wannan ba fine cake ba ne lokacin nan. Wannan shine in ana maganan bad cake, shi ne bad cake ranan nan. Haka za a dafa shi a yi ma mutum wani sandwich ya ta ci dole. Malam Sani, ka san sandwich? Kai, Malam Sani, ashe an ba eh ni ma fa ban sani ba yanzu. To ni ban sani ba ko kai kamar na turanci ne ko? Eh, to kaji amma mu mata larabci haka ake ce mai sandwich ake cewa a cikin abin nan. In ka shiga maktaba abin nan ba, cafeteria, za ka sa ka ce sandwich, shi za su kawo masu nan naɗo shi, su sanyo ma da ganye-ganyen nan, su kwaikwaye, su yanka, su miƙa ma. To haka za a yi ma ɗan wuta sandwich.
Da jagwalgwalon 'yan wutan nan a naɗe a bashi, kuma dolen tsiye shi sai ya ci. To mai girman kai haka za a yi mai, za ka mu ƙyale shi. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Wa sabarun ala bala'ihi, sannan kuma mutum ya yi haƙuri akan jarrabawa ta Allah. In an jarrabe mutum ya yi haƙuri, ya roƙi Allah ya bashi daman cijewa in jarrabawa ta zo. Da muke karantawa kullum so 17, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muna neman taimako ne akan wannan. Taimakon nan nasta'in ɗin da muke nema shine muna roƙon Allah ya taimake mu akan yi masa da'a, muna roƙon ya taimake mu akan barin saba masa, muna roƙon ya taimake mu in jarabawa ta zo mu cije, kada jarabawa ta sa mu ridda. Allah ka tsare mu. Sannan wannan haka wa radiya bi qada'ihi, sannan mutum ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa. Wa hamdihi ala ala'ihi. Ku duba fa waɗannan abin da ake lissafowa, duk fa su ake buƙata in taka wannan ta samu sai mun yi su. Kun ji attaqwa, attaqiyu man khafa Allah fi sama'ihi wa azzamahu fi kibriyaihi wa sabara ala bala'ihi wa radiya bi qada'ihi wa hamidahu ala ala'ihi. Nan na tsaya, ya gode ma Allah akan kyaututtukan da Allah ya masa na baiwa, wa shakarahu ala na'ama'ihi, sannan kuma ya gode masa akan ni'imomin da ke jikinsa. Ala'i ga sunan abubuwa na halitta da ke kewaye da mu wanda za su zo ba ma jikinmu suke ba. Muna ganin Allah na ta yi, ga ruwa yana saukarwa, ko dan kai ko ba dan kai ba yayi. Wani ma a cikin daji zai yi ba kowa a wurin, yayi ruwansa a wurin, shi ya san hikimar da ta sa yayi ruwa a can. Kwanaki nan an kai so uku sai na baro unguwan ana zabga ruwa, na zo nan babu. Akwai radda na tafi nan ba ruwa, na je can kasa fitowa ne in shiga gida, ana ta zuga ruwa. Duk wannan in ka kalla za ka gane tsarin Allah tabaraka wa ta'ala, yana yin abinsa yadda ya ga dama. Ta sannan bayan haka nan mutum ya yi wannan wa tawada li azumatihi, sannan kuma mutum yana kankan da kai saboda girman Allah, baya jin shi wani abu ne gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa mutum in ya zo sai kankan da kai, yayi laifi yana tuba. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idha radatta yadi faman dha yarhamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fa biman yaludhu wa yastajiru al-mujrimu, ma li ilayka wasilatan illa ar-raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Tun yayi wannan ya jaddada ma Allah, ya Allah ko zunubai na sun yi girma to ba wurin wanda zani, kuma na san cewa ba abin da zai gagare ka, saboda haka na komo zuwa gare ka. Idan ya kasance ba wanda zai zo wurin ka sai wanda bai ma laifi ba, to mai laifi wurin wazaya? Saboda haka ba ni da wurin kamawa, ba ni da wurin zuwa sai wurinka, ni kuma musulmi ne, na miƙa wuya. Shine abin na farko, matlabin thani ko. Haka mutum ya ta yin wannan. Wa zalla li'izzatihi, sannan mutum ya kankan da kan shiga buwaya ta Allah tabaraka wa ta'ala. Wastaslama li qudratihi, sannan kuma duk abin da Allah ya kaddara maka hakura, kace haka Allah ya so. Wa ma sha'a hadha ma sha Allah wa ma sha Allah fa'al. Haka aka ce idan abu kai taka tsantsan, kai taka tsantsan sai ya faru, sai ka ce ma sha Allah wa ma sha Allah fa'al, wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine makami da zaka ce duk abin da zai zo wanda baka so, kai kai ya faɗo ta nan, kai kai ya faɗo ta nan, ya faɗo, sai ka ce masha Allah, haka Allah ya so, wa ma sha'a fa'al, kuma abin da ya so shi yake aikatawa, wala haula wala quwwata illa billah. Sai ka zauna lafiya, ba sauran wani ya zo ya ce ma da dai kayi kaza, ka gama duk maganan da dai ta wuce, an riga an gama, kayi yadda za ka yi, abin nan ya faɗo, ba yadda za ka yi, saboda haka ya zama kaddara ce. To mutum ya kankan da kai, wa khada'a li haibatihi, sannan mutum ya riƙa kankan da kai saboda girman Allah, ka riƙa ganin girman Allah duk inda kake, shine khada'a li haibatihi. Mutum ya riƙa jin tsoron Allah, yana ganin girman Allah duk inda ya shiga, da inda aka san shi da inda ba a san shi ba. Wa fakkara fi iqabihi wa hisabihi, sannan ko mutum ya riƙa yin tunani game da azaba Allah tabaraka wa ta'ala da hisabin da zai ma mutane. Akwai ranar da za a zo duk abin da mutum ya aikata ranar nan za a bincike komi, in an tsananta ba wanda zai tsira. Mutum ya riƙa jin tsoron wannan, yana tunani akan za a yi. Fa naharuhu sa'imun wa lailuhu qa'imun. Saboda haka wannan mai jin tsoron zai koma da rana yana azumi, kusan ko da yaushe da rana yana azumi.
Da daddare kuma lokacin da wasu suke bacci, shi kuma yana tsaye. Wannan shine sifar wanda ya ji tsoron Allah. Ku duba abubuwa nawa aka ƙirga a nan wurin, abu nawa aka lissafo. Waɗannan su ne sifofin tsoron Allah. In mutum yana so ya gano yadda za a yi, sai an yi waɗannan sifofin. In ko ba haka ba, mutum sai dai ya kama nema, ba a samu ba. Wa qala al-Hasan, Hasan yana cewa at-taqwa Allah taktara ala Allah siwa Allah. Kada ka yadda ka zaɓi wani wanda yake ba Allah ba akan Allah tabaraka wa ta'ala. Idan abu ya ci karo, Allah ya ce kaza, ko daga ranka ranka na son kaza, Allah yana son kaza, to sai ka fifita abin da Allah yake so akan ranka. Idan kuma wani abu ne ko wani ne ko shi wane ne, shi ya ce kaza ko Allah ya ce kaza, ka fifita abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akan abin da wani ya ce, ko shi wani wane ne. To wannan shine taqwa. Wa ta'lama anna al-umura kullaha bi yadillah, kuma ka sani cewa al'amura gaba ɗaya suna hannun Allah tabaraka wa ta'ala. In ka samu, Allah ne, in baka samu ba, shine bai ga dama ba. Kuma shiriya a hannunsa take. Saboda haka a nemi shiriya wurin Allah tabaraka wa ta'ala, biyadillah. Wa qala Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala, wannan babban malami Ibrahim bin Adham ya ce, at-taqwa Allah yajida al-khalqu fi lisanika aiban, walal mala'ikatu fi af'alika aiban, wala malakul arshi ko malikul arshi fi sirrika aiban. Haka ne ko? At-taqwa Allah yajida al-khalqu fi lisanika aiban. Kada halittu su ji wani abu ya fito na aibi daga harshenka. Kowace halitta tana sauraren ka, to kar ta ji harshen kana faɗin abin da ba daidai ba, saboda kana tsoron Allah, kana taka tsantsan. Walal mala'ika, su kuma mala'iku kada su samu wani abu a cikin rayuwarka, aikace aikacenka, su ga kayi wani abu wanda yake aibi ne, kayi ba daidai ba, mala'iku kar su gani. To sannan kuma mamallakin al'arshi shi kuma kada ya san akwai wani sirri na zuciyarka a ɓoye, tunda shi zuciya ke kallo. Allah ba ruwan shi da fili waje waje. Da yawa mutum zai sa kaya mai kyau ya shiga cikin mutane a gan shi kamar da gaske, amma watakila shi a zuciyarsa wani abu daban yake nufi, kuma Allah ya san abin da ke can yake kallo zuciya. Ya fito. Wa rahimallahu alqa'il, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan wani wanda ya magana yake cewa, walastu ara sa'adata jam'a malin, walakin at-taqiyya huwa as-sa'idu, wa taqwallahi khairu zadi dhukhran, wa indallahi lil atqa mazidu. Shi haka ya ce, walastu ara sa'ada, ni ba na ganin cewa wai arziki, samun arziki shine jam'a malin, shine mutum ya tara kuɗi, ba shine arziki ba. Ni ba na ganin cewa tara kuɗi shine arziki. Walakin na taqiyya, wanda ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ya tsare waɗannan abubuwan da muka ambato, huwa sa'idu, wannan shine wanda ya rabauta. Mun sha maganan nan, mutane suna ganin kaman wai sa'ada littafi ne makaranta, as-sa'ada bainal wahmi wal haqiqa. Mun sha yin wannan maganan. Shin sa'ada shine samun kuɗi? Masu kuɗi suka gano cewa ba shine sa'ada ba. Sa'ada shine samun matsayi? Masu matsayi suka gano ba shine sa'ada ba. Sa'ada shine shuhra? Aka ce ba shi ba ne. Sa'ada shine a samu highest qualification? Aka ce ba shi ba ne sa'ada. Sa'ada shine ka zama cikakken shahararre na wasan kwaikwayo ko dan ƙwallo ko wani abu? Aka ce ba shi ba ne sa'ada. Saboda duk a cikin waɗannan da aka lissafo, da masu mulkin da masu kuɗi da wane ne, an yi su duk duniya ta lankwame su, shi kuma yanzu fala mukbirun, babu mai ba da labari. Shi yasa wancan ya ce, ataitul qubura fanadaituha, na zo makabarta wata ran na yi kira, ainal mu'azzam wal muftaqar, ina wanda yake mai girma, ina wanda yake mabukaci matalauci, duka tasawu jami'un fala mukhbirun. Yau duk sun yi daidai, na kira kowa bai ansa ba, ba su ba ne sa'ada. Taruhu wa tagdu nabatu thara, safe da marece ƙwarin ƙasa na yawo a kansu, wa tamhu mahasina tilka suwar, suna goge kyakkyawan fuskar nan tasu, yau tsutsa na ta shiga ciki tana yin daka-daka da su. Ya ce ba kuma wanda zai ce masu dan me. Fa ya sa'ili an unasin madau, ya mai tambaya ta game da mutanen da suka wuce, amma laka fi ma madha mu'tabar, har yanzu baka ga wa'azi ba da ya kamata ka wa'azu ka jinjina kai tunani.
Wa taqwallahi khairu zadi dhukran, ya ce tsoron Allah shine mafi alkhairin guzurin da zaka bari a aje ma. In aka aje ma guzurin tsoron Allah ya zama shine ajiyarka a lahira, ka gama jin daɗi. Wa indallahi lil atqa mazidu, sannan kuma a wurin Allah akwai ƙari ga wanda ya ji tsoronsa. Duk wanda suka ji tsoron Allah za a ba su mazid. Mazid ɗin nan ko dai wancan da aka fassara su shiga aljanna, sannan kuma bayan haka nan lillazina ahsan, menene ya ma ayan take? Lillazina ahsanu husna husna wa ziyada, ko ziyadan nan, wannan ziyadan bayan an shiga aljanna a samu abin da yafi kyau, a samu aljanna ɗin nan wa ziyada, ziyadan ganin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ga Allah ba wanda ya kai shi arziki, wanda ya rasa ganin Allah ba wanda ya kai shi asara. Duk abin da ya samu bai samu komai ba, saboda wanda ya shiga aljanna ganin Allah zai mantar da shi ma daɗin da ya ji a aljannan ma. Allah ka samu na daga cikin wanda za su shiga aljanna mu ga Allah dan tsarkin sunayen shi. Laqad ja'altu taqwa wal amalu salih min al abidi sadatan, ko laqad ju'ilat taqwa wal amalu salih min al abidi sada, wato an sanya taqwa da aiki na ƙwarai ga bayi ta zama su ne jagora, shine gaba gaba. Wa min al mustada'afina, wannan laqad ja'alat taqwa ya kamata mu ce mu abu, laqad ja'alat taqwa wal amalu salih min al abidi sada. Jin tsoron Allah da aiki na ƙwarai ya mai da bayi sun zama shugabanni saboda tsoron Allah, shine abun. Laqad ja'alat taqwa wal amalu salih min al abidi sadatan. Taqwa da aiki na ƙwarai ya sanya wasu daga cikin bayi sai da suka zama shugabanni saboda tsoron Allah. Saboda haka sannan kuma me, wa minal mustada'afina asatidha wa qada. Sannan mutanen da suke masu rauni da ana ganin su ba komi ba, suka zama su ne malamai, su ne jagororin duniya. An yi haka. Ja'alat min ru'atil ghanami zu'ama lil bashar. Taqwa ta sa waɗanda suke daji suna kiyon awaki da tumaki ko raƙuma, ta dalilin wannan aka sanya suka zama jagororin 'yan adam. Ku duba sahabban manzon Allah, har sai da aka yi babi a babin tarbiyya cewa al-mu'ahhilatu allati ahallat as-sahaba li qiyadati al-bashariyya hatta asbahu mulukan fid dunya wa mulukan fil akhirah. Cancantan da sahabbai suka samu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su zama su ne jagororin 'yan adam, ta yadda a nan duniya suka zama sarakan duniya, kuma a lahira ma suka zama jagorori, su ne ke gaba. Tunda bayan manzon Allah ya shiga aljanna, an zo an buɗe, ya buɗe, an buɗe ta, ya zo ya yi roƙo an buɗe, zai ce halinmu ya ikhwani, annabawa za su fara zuwa, daga nan sai al'umman manzon Allah. Waɗannan goman nan al'asharatul mubashshari na bil janna su ne gaba. To me yasa suka zama haka? Saboda su 'yan gidan su wane ne? Saboda taqwa da suka yi, suka bi Allah. Ja'alat min Bilal al-Habashi ay akhan li Salman al-Farisi. Wannan da ƙawan ita ta sanya aka ɗauko Bilal daga Habasha ya koma ya zama ɗan uwan Salmanul Farisi daga Farisa, kuma Salmanul Farisi ɗan gidan sarauta ne. Ja'alat min Hamzat al-Qurashi akan li Suhaibin Rumi. Ta wannan ita ta ɗauko Hamza, Sayyidina Hamza Balarabe, ɗan gidan manzon Allah, ɗan uwan manzon Allah, ya koma ya zama ɗan uwan Suhaibin Rumi wanda ya zo daga Rome ya taho ya zama, suka zama ‘'yan uwan juna saboda taqwa. Wa qala, akwai nahar min wasayil Qur'an lil muallif, shi malamin yana da wasayil Qur'an, littafin sa mujalladi na 1 shafi na 200 da ay tab'atu tawfiqiyya 255, littafin shi ne. In kana so ka nemi littafin wasayil Qur'an ne, shi malamin yana da wasayil Qur'an, a ciki aka ciro mana wannan magana. Qala ta'ala ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mu muka halitta ku inji Allah tabaraka wa ta'ala, wanda asalinku ay min dhakarin wa untha, daga namiji ne da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku ku zama jama'a daban-daban, wannan suna nan, wannan nan, wannan nan. Wa qaba'il, ku zama yarurruka daban-daban, kowa da yaransa, ana magana kuma ana ganewa, in su an zo an yi magana kowa na jin yaransa. Lita'arafu, saboda ku san juna.
Inna akramakum indallahi atqakum, mafificinku wanda ya fi ku a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya fi ku jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙo Allah ka samu cikin su dan tsarkin sunayenka. Naktafi bi hada.
Wannan ɗaya daga cikin ɗalibai ne wanda suka zo karatu da safe ba su koma gida ba bayan an tashi karatu nan, akwai ɗiyarta tana damuwa tana cikin damuwa tana Eh, da safe amma ba su koma gida ba.
Sun zo nan karatu? Takardar ne wannan?
Eh.
To, Allah ya tsare mu. Wata takarda ce aka rubuto, tana da damuwa sosai, sai dai mu yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita. Ko wata ɗaliba ce sun zo karatu nan da safe da ita da ɗiyarta. To tun da safen ba su koma gida ba, har yanzu ba gan su ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya lafiya lau suke, kuma sun shiga wani hali ne, Allah ya kuɓutar da su da tsarkin sunayensa. Gashi.
Wannan kuma ta yi tambaya ne sun yi azumin 10 ga wata, za su iya yin na 11?
Ba jiya muka yi bayani ba, ba su zo ba ne? So za su iya, shine amsa. Wasu ne suka ce wai sun yi azumin 10 ga wata, to za su iya yin 11? Bayan jiya nan har magana har addu'a muka bayar da cewa saboda muhimmancin abu ma ba da, ko da yake ba za mu zarge su, wataƙila ba su zo ba jiya. To shine kawai za su iya yi, suna so suna iya yi. An ce za ka iya yin 9, kuma duk karatun da muka yi duk wancan satin su ba su zo ba. Ai mun san dalili, shi yasa ma in kun zo kuka ga an bani irin wannan tambayan ban ansa ba, ku daina jin haushi. Dan wani shi bai sani ba, ni bai san atifata ba, shi kuma sai amfani da atifar yayi wani hukunci. Matan nan da yawa da kuke ganin ba sa zuwa karatu, da gangan ne ba sa zuwa. Wani program ne 20, 20, ya sunanta? Arewa 24 suke yi daidai magariba zuwa sallar isha'i. To kwana 90 da ko ɗauran ɗayan wane ne na mance ɗayan? Eh? To shi suke kallo, shi yasa ba sa iya zuwa nan. In sun zo karatu abin zai wuce su, shi saboda haka ba sa iya zuwa. A gida suna kallon talabijin. Kwana 90 shi ba a yi dama an sa shi daidai, saboda haka daidai sadda za a wannan sannan suke zuwa, saboda haka ba sa zuwa, suna zaman su gida. To kaga yanzu in ba haka ba, wanda suka yi wannan tambayan, abin da har muka ware babi abin nan ranaku daban muka yi karatu akan wannan abin, duk muka yi magana yadda za a yi azumin da tsarinsa, aka ce gashi an ce za a iya yin 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, gashi ga dalilai ga hujjoji aka kawo. Amma kun ga yanzu tambayan shine, kuma jiya muka zo muka ce to shikenan ma yanzu saboda abin yayi munasaba, in an yi ran Laraba, an yi ran Alhamis, yanzu mutum in zai iya ya wuce Juma'a, saboda ga wata addu'a da aka ce sharaɗinta gashi mutum ya yi azumi kwana ukun a jere, Laraba ne aka ce, Alhamis, Juma'a, gashi yanzu har wasu 'yan uwa ma suka je suka bugo addu'a suna raba ma mutane don saboda wanda ya yi ya samu ya karanta gobe. Amma kun ga wasu kuma su abin da suke tambaya. Allahul musta'an. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.